Abun mamaki ba ne sallan ma ya ƙi zawwa.
Tofa turƙashi batu ake na gudanar da sallar Idi ƙarama a jamhuriyar Nijar, wanda a yau Laraba ake sa ran al'umma za su yi cincirindo wajen gudanar da sallar Idi tare da murnar bikin sallah a jamhuriyar Nijar. Sai ga wani faifan bidiyo kamar yadda kuka gani na Mai Dalili yana inkari da cewar Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani, shugaban sojoji kuma shugaban juyin mulki kuma shugaban ƙungiyar CNSP, ba zai iya fitowa wajen taron idin ba da kuma sallah ƙarama da za a gudanar a jamhuriyar Nijar. A don haka ne ma dai al'umma suka fara tururuwar mai masa da zazzafin martani akan wannan batu da ya, inda muke ɗauke da wani jawabi na wani bawan Allah dai daga jamhuriyar Nijar wanda shi ma baya ganin tsaro sai ya taka, kamar yadda ya yi jawabi daki-daki dalla-dalla a yanzu haka ya tura saƙonsa zuwa ga Mai Dalili akan wannan maganganu da yake yi. Batutuwa dai da yake yi wanda bai kamata ba akan Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani, 'yan jamhuriyar Nijar baya musu daɗi, domin su ma in suka tashi mayan masa da martani suna mayan masa daidai da hankalinsa. To mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali daki daki dalla dalla domin jin abin da wannan matashin bawan Allah yake ɗauke da shi. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mara gamdakatar. Danna mana alamar subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Mamaki ba ne sallan ma ya ƙi zawwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka, ina muku fata alkhairi. Allah ka san wato su ‘yan tarayya suna da baƙin ciki, sun kullum babu abin da suka yi. Mai girma shugaban ƙasa ya ƙi hitowa, mai girma shugaban ƙasa kashi yanzu ya ce watakila babu mamaki ma bai zuwa sallah, to zai zo sallah insha Allahu, kuma babu abin da za ku iya yi. Duk mutanen Nijar wa'yanga kwanuka guda 10 da kaga ayi, babu abin da muke yi illa addu'a muke yi ta alkhairi da fatan zaman lahiya da ɗaurarren zaman lahiya mai dogon zango ga wa'annan bayan Allah masu albarka, wa'annan soza da ke jagoranci mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani. Babu abin da za ku iya yi, ta Allah ba ta ku ba. Dama ai kun daɗe an sa abin da kuka so. Shi na sa muka ce ku ba musulmi kuke ba, domin ba za ku iya ɗauka ƙaddara ba. Kuma da haka muka tabbatar da cewa ba ku rai ba ku ƙi ba yau a zaka duk a kashe kowa Nijar inda za a ɗauki iko a baku. Wallahi ku ba mutanen kirki kuke ba. Wallahi 'yan tarayya ba musulmi kirki kuke ba. Da yawa daga cikinku, wasu daga cikinku yi istisna'i, wasu daga cikinku wallahi ba musulmin ƙwarai na ba. Kullum babu abin da kuke magana illa bila'i. Ya ƙi hitowa, bai rangadi, bai yawo. To yanzu kaji an ce ma ko masallacin ma ba zai zo ba. Ta babu laifi. Ku ci gaba da kullawa, wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu hairul makirin. Zaka zauna kana nan kana kulla naka makirci, Allah na walwalewan makirci yana mayar da shi gare ka, saboda Allah shine fiyayyen wanda ya kulle iya makirci. In ka ce zaka kulla ma mutum, to sai Allah shi kulla maka nashi wanda kai baka iya ƙetarewa iya kitsa maka. Da haka kuka ga kullun kullun in aka wayi gari talakawa kyamakku na suke cikin zuciyoyinsu. Kullun in aka wayi gari mummuna abu faruwa na yake akan ku a cikin ƙasar Nijar. Wa atba'ana fi hazihi dunya la'ana, an bi ku da tsinuwa da la'anta a wannan rayuwa ta duniya saboda mummuna abin da kuka bar ma rayuwarku na tarihi. Allah da ya tsine ma albarka.
To wannan kenan. Kun dai ji abin da yake akwai bayan da Mai Dalili ya fitar da wata 'yar gajeriyar jawabi cewar Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani ko fuskarsa ba za a gani ba akan abin da ya shafi Idi da kuma bikin sallah a jamhuriyar Nijar, inda wannan matashi ya fito ya mai masa da martani da cikin gaggawa a taƙaice akan abin da ya shafi mulkin Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani, hassada da kuma san Rashin ganin Janar Abdurrahmani Tchiani ya gudanar da al'amura na ci gaba a jamhuriyar Nijar. To mai sauraro, a don haka ne za mu kira gare ka da ka ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Hausar mu TV, domin a jamhuriyar Nijar ɗin dai yau take sallah. Za mu ci gaba da kawo muku abubuwa da suka shafi Idi karama da kuma sallar da aka bikin sallar da aka gudanar a jamhuriyar Nijar, duk da dai ana ta yama tsetse akan ganin fuskar Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, amma dai muna nan za mu kawo muku ko me ya je ya zo a jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda dai muke fata Ilahu Jalla mai duka ya karɓi azumin mu kanmu da kuma ibadojinmu a cikin watan Ramadanan da ya gabata, ya sa wannan Shawwal ɗin mun shigo shi a sa'a da ni'imomi masu tarin yawa a cikinsa. Allah ya sa a yi sallah lafiya, a yi bikin sallah lafiya, a gudanar da dukkan wasu bukunkuna bisa al'ada ta addinin Musulunci da ya tanadar bisa sunna da kuma Ƙur'ani. Muna fatan alkhairi ga kowa ga kowa a jamhuriyar Nijar, kuma muna taya murna da kowa ga kowa akan sallah da aka gudanar. Allah ya karɓi ibadunmu ya kuma iya mana ya zaunar mana da ƙasashenmu lafiya albarkacin soyayyar mu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinka, tsokacin ka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi cikin wannan ta wannan number wasu ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna sake kira gare ka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.